Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 78. Ai yana gamawa tun bai cire ba ta dinga kelaya masa amai a jikinsa. Hankalinsa a tashe ya cire ya cicciɓe ta sai toilet yana mata sannu kafin ya gama mata wanka zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Hankalinsa a tashe mata wankan tsarki shi ma yayi a gurguje ya shirya da shi ma ya shirya ya ɗauke ta suka fice. Tana famar masa kuka tana kiran mami. Nan clinic ɗin kusan gidansa ya kai da aka amshe ta cikin kulawa. Bayan an yi gwaji aka ba ta gado tare da ɗaura mata drip saboda sai amai take tana kuka tana kiran mami. Shatima sai lallashin ta yake. Sakamako na fitowa Shatima ya ga ciki na kwana 42 abun kai ciki na kwana 42 a jikin Kairi. Hawaye kawai ya ji suna sauka kan fuskarsa, ya gaza ko da motsi kusan minti 5 kafin ma ya iya furta kalmar alhamdulillahi kai dai. Goshinsa ya kai ƙasa ya fi tsayin minti 20 kafin ya ɗago ya sanya takardar result ɗin aljihunsa. Shi kaɗai ya san gudunmawar da zai ƙara wa mai asibitin nan don ta ƙara haɓaka. Bayan dakta ya rubuta masa duk wani magani da zai siya tare da masa kashedin ya bar yawan sex da ita har cikin ta yi ƙwari, ya koma wajen Kairin yana tana bacci ya rungume ta yana fama sumbatar ta tare da kissing bakinta. Lokacin da suka dawo gida 10 na safe, kuma lokacin ya gama shelar cikin Kairi wa 'yan uwansa. Murna kai ka so ka gani, bai matsa mata ba, ya bar ta ta tafi ɗakin mami ta kwanta. Mami dai kallon ta take ganin yau kamar rigima take ji. Shatima ya kira mami ta zo falonsa yana son ganin ta. Yaran ta ɗauka ta tafi rungume sai yana da yaran yana sumbatar su yana shirin faɗa mata, sai ya ji nauyi ba zai iya ba, gwara har ta fahimci haka da kanta. Mami ta kalle shi ta ce, "Albishirinka." Yana shafa kanta ya ce, "Goro amaryar jego." Dariya ta ta ce, "Wallahi baby na da ciki tun zuwan da na fahimta." Kasa magana ya rungume ta yana sauke numfashi tare da ɗago kanta yana tallafa fuskarta. Ya haɗe bakinsa yana kissing ɗinta. Washe gari mami ta matsawa Shatima ya ɗauki kai su koma Abuja, amma cikinta da ya yi wata 8 za a dawo wajenta. Shikenan kuma ita da Abuja sai hutu. Shi dai bai da bakin magana, umarnin ta yayin da kai da ta kafe ba za ta ba, sai da ta ga mami ta yi fushi ta bi Shatima suka tafi. Bayan tafiyar su mami ta ci gaba da wanka da kulawa da yaranta, mai taya ta zama kanwar Anne tana kulawa da su sosai. Ga mai reno da aka kawo mata. Shatima ba ƙaramin fama da bebin sai sha ba kafin ya samu ta saki jiki da shi, don tana samun kulawa sosai wajensa. Satin sa biyu ya zo ganin mami da babies, da ƙyar ta bar sa yayi kwana 3 ta maida sa, ta ce ya tafi ya kula da baby. A haka har mami suka yi 40, masha Allah, yaran su masu girma, kyansu da kamarsu da Shatima na ƙara bayyana. Shatima da ya zo sai da ya sati suna kwasar amarci da mami, sun ci soyayya kamar ba gobe kafin ya koma Abuja. Yana santin mami dan ba ƙaramin gyara ta sha ba. Bayan haihuwar mami da wata 4 Zainabu ta haihu ɗanta kyakkyawa mai kama da ita, har farin nata ne. Har ku so ku ga murna wajen Daddy Mustapha. Lokacin sai ya zo ɗaya da auren Nadiya wanda ta samu miji a Yobe. Lokacin cikin Kairi ya shiga wata 6 aka ta zo suna da auren ƙanwarta har mami ta zo. Masha Allah, kamar kar ta koma Abuja ta ji a lokacin. Cikin Kairi na da wata 7 aka yi auren su Haila ƙawarta, aka kai ta Kano har da kukanta saboda Shatima ya hana ta, ya ba ta haƙuri, ya Haila abin alkhairi sosai. Salim da ƙyar Umma da Hisham suka ba su Aliya da ‘yarsa saboda sun ga ya natsu, ya tuna da gasken yake, ya nuna da gasken yake. Ya riƙe Aliya da ‘yarsa amana ta bar masa, ya daina shaye-shayen da yake. Ya tuba ya daina duk wani ya daina Hashim ya tuba ya daina duk wani bin malamai, ya koma ga Allah, ya kuma amshi kaddararsa ta ƙasa da aka yi da shi wajen aiki. Shatima ya ɗan sauka daga fushin da ya yi da shi tun daga haihuwar mami da ya tsaya kai da fata aka yi komai da shi duk da bai neme sa ba. Cikin Kairi na cika wata 8 Shatima ya kawo ta wajen mamanta. Lokacin Nihal da Baffa suna rarrafe suna kama ma su tsaya. Masha Allah yana.
Yara masu shiga rai, kyawawa, manya da su. Allah ya ɗora wa Shatima tsananin ƙaunar su. Wata ran da su yake zuwa ofis wajen aiki. Allah ya musu shegiyar barna kuwa kamar Muhammad Al'amin ɗin Asma'u ta cikin ƙaddarar mace auren miji ɗaya. Komai na haihuwar Kaira an tanada ɗakin ta baki ɗaya an canza komai sabo. Har kuka ta yi ta rasa wace irin ƙauna Mami take mata. Tun da Kairi ta zo ta tattara ƙannenta wajen ta, wani lokacin suke raba dare sai sun yi bacci Mami take zuwa ta ɗauke su. Yaran sun shaƙu sosai da Kairi matuƙa. Wata rana Asabar Kairi ta tashi da ciwon naƙuda, hauka ihu tana faɗin, "Daddy, zan mutu, Mami Nihal, Babba, ku riƙe ƙaninku ko ƙanwarku amana, ni tawa ta ƙare." Mami abin ya bata dariya ga tausayi, ta rufe mata baki. Shatima hankalinsa a tashe ya ɗauke ta Mami ta barwa Baraka mai rainon su Nihal suka tafi asibiti. Cikin ikon Allah bata jima da zuwa ba ta haihu ƙaton ɗanta mai tsananin kama da 'yan uwansa. Shi wankan tarwaɗa ne, bai da baƙi kuma ba fari bane, chocolate kenan. Mami kar ku so ku ga murna, suna kiran 'yan uwa da abokan arziki tana faɗa musu lokacin da Mami ta ba Shatima kyakkyawan bebinsa na ɗaya cikin kayan sanyi saboda irin sanyin da ake tsulawa. Yaron sai lasar ma baki yake yana harba ƙafafunsa yana lasar baki, sai ya tuno ranar da suka tsinci Kairi cikin kwali haka ta dinga yi. Addu'a ya masa, ya masa kiran sallah, ya tura masa lips ɗinsa a bakinsa ya fara tsotsa, zarewa yana murmushi. Shi kuma yaron ya fashe da kuka. Mami ta ce, "Tarihi ya maimaita kansa, wannan yaron rikicin baby zai yi wallahi." Shatima ya yi dariya yana sake makale yaron a kirjinsa, ya ba Mami waya ta musu foto. Kafin awa ɗaya 'yan uwan Mami da na Shatima kusan muta 10 sun halarci Kairi Clinic and Maternity. Bayan an sako Kairi, Mami ta ma Kairi wanka, ta matsa ta ci farfesun kaza, ta sha roman, ta sha kunun gyaɗa mai zafi, ta matsa mata ta shayar da yaron. Zafi take ji sosai. Ta kalli Shatima da ya saka su gaba yana murmushi ne har da Babba sai wasan su suke a jikinsu. Ido ya kashe mata, ta zumburo baki gaba ta ce, "Ni dai ba zan sake haihuwa ba," ta faɗa tana runguma Mami. Ta ce, "Na gode Mami na, ina roƙon Allah ya bani abin da zan saka miki, ya hane ni dukkan wani abin da zan yi wanda zai ƙuntata miki ko cutar da ke. Ina son ki, ina ƙaunar ki Mami ta. Ga baby na baki ki haɗa, kin ji?" Shatima ya ƙyalƙyale da dariya, ya duƙo ya sumbaci kumatunta yana jan hancinta, ya shafi kan bebin ya mata gwalo. Mami tana masu dariya. Kairi ta cika da haushi ta saki kuka ta ce, "Mami na, kina ganin abin da Daddy yake min ko ba za ki masa magana ba ya daina?" Mami ta daki ƙirjin Shatima ta ce, "Tashi mai amo ka fita, kana sanya mini baby kuka. Yi shiru baby, bar ni da shi. Ka tashi ka tafi, mutane ƙasa yanzu za su fara hawowa barka." Kairi ta zaro nononta bakin baby, ya tsala kuka yana karɓa harba ƙafafuwansa. Shatima ya zauna yana zungurin Kairi a kai, ya gyara bebin yana kamo maman ya saka ma yaro a bakinsa. Ya cafke yana tsotsa. Ta miƙe ta riƙe damtsen hannunsa tana shagwaɓa fuska ta ce, "Daddy na zafi wallahi, shi yasa na ce Mami ta haɗa da shayar da su." Shatima ya murmushi ce, "Ai ke ya biyo haka kika yi, don haka shayar min da ɗana ko Nihal Baffa a shayar muku da ƙaninku." Nihal ta rarrafo ta kama kafar Shatima tana dariya. Baffa ya riƙe Mami yana sanya kuka. Mami ta yi dariya tana jin wata irin natsuwa, tana kallon Kairi na shayar da bebinta. Shatima yana rungume da Nihal tana wasa da gemunsa. Baffa ta ɗauka ta zauna tana shayar da shi ta ce, "Ni kan mai amo ba za ka fita ka bamu waje ba ne sai jama'a sun rutsa ka?" Kairi ta ce, "Mami, ki anshi jikanki ya takura ni." Shatima yana rungume da Nihal ya anshi Baffa da yake ɗaga masa. Yana ɓare bakinsa don yin kuka, ya sunkuya ya ɗauke sa haɗa su yana kallon Kairi ya ce, "Ba ta so ke za ki shayar min da ɗana, ka ji mai wayo ko?" Ya faɗa yana ficewa da yaran. Kairi ta ce, "Mami, ki ce ni ba ruwana da shi fa." Mami dariya take sosai tana faɗin, "Baby, haihuwar bata saka ki shiru ba ko? Ya haƙuri ki shayar mana da ɗan mu jikan mu, ke kuma ƙaninki ɗanki daga yaye idan na amshe shi shikenan ko?" Kai Kairi ta ɗaga. Zainabu ko da ta ji Kairi ta haihu ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, kullum tana tunanin ‘yarta, tana faɗa wa Daddy Mustapha ya ce za su je su gano jikan su. Nadiya ma tana jin haihuwa ta ce ana jibi suna za ta zo daga Yobe. Suhaila ma sai murna take, ta kira mijinta yana wajen aiki ta faɗa masa, ya ko ce za ta je suna insha Allahu. Kausar ma da take fama da laulayi ta Da yamma ta biyu Ammi suka zo barka, sai yaban bebin Kaira take. Maryam da take ɗauke da cikin wata 4 ta yi murnar haihuwar Kaira, hankalinta ya kwanta. Usman ya ce za su zo suna washe gari su ma. Da dare bayan jama'a sun watse, Mami ta sallama Kaira har ta yi bacci. Ina Dama ce mai zaman biki. Mami ta je ta samu Shatima yana falonsa ungo. Yaran na jikinsa suna wasansa, ta zauna gefensa tana shafa fuskarsa ta ce, "Mai amma wannan yaran sun kai rashin bacci da wuri, har antinsu baby ta yi bacci." Shatima ya ce, "Bar min yara na, wannan rikitacciyar Kairin taki, tashi dafo min kofi." Mami ta ce, "Ok, an gama." Ta faɗa tana sumbatar lips ɗinsa, ta miƙe don zuwa dafo masa kofi. Nihal ta ɗaga mata hannu tana furzo mata yawo irin wasan yara. Mami ta ɗauke ta tana faɗin, "Manihal, kin fiye shegantaka." Goya ta yi ta sauka ƙasa ta dafo masa kofin, sai ya sha ya nutsu. Lokacin yaran sun yi bacci, ta kai ta shimfiɗe su a kan gadajensu, ta dawo ta hau kan cinyarsa ta ce, "Me sunan da ka saka wa bebin mu?" Hannunsa ya zura cikin rigarta yana ɗaukar magana a nutse kasa kasa sai, "Ki zaɓa, na baki gari, na so a ce mace ce na saka mata sunanki." Cikin farin ciki ta ce, "Na gode, amma ka ba baby zaɓi." "No, ke da ita duk ɗaya." Jikinsa ta kwanto tana hawaye ta ce, "Na gode da yadda kuke bani daraja da mutuntawa. Har yau ban ga wani abin da kuka min na kai cona ba. Allah ya sa mu ɗora a haka. Na zaɓi sunanka a saka wa ɗana, jika na, mijina. Na zaɓi Abdullahi. Insha Allah baby za ta haifo mai sunana nan kusa." Shatima ya kalle ta yana sake shigar da ita cikin jikinsa, ya sumbace ta ya ce, "Na gode sweetheart, sunan mijinki ya miki?" Kai ta ɗaga tana hawaye, harshensa ya saka yana lashe hawayen ya ce, "An gama, dama na san shi zaki zaɓa, shi na saka ma tun jiya. Daga ke har bebin wallahi na ji a jikina sunan za ku zaɓa. Allah ya sa nan kusa ki haifo min mai sunan ki, tunda su Baffa an girma an yi ƙani." Cikin farin ciki da jefa bakinta cikin nasa tana kissing ɗinsa. To alhamdulillahi jama'a, a nan zan ajiye alƙalami na, sai na ce a yi suna lafiya. Allah ya sa daga baby Kairi ta zubar da wanka ta sake samun ciki, Allah kuma ya sa ta haifo ma mami takwara. Mami kuma Allah ya sa ta sake haifo mana twins, amin. Kausar, Allah ya sauke ki lafiya. Maryam, Allah ya sauke ki lafiya. Nadiya, Allah ya sauke ki lafiya. Sahila, Allah ya sauke ki lafiya. Amin summa amin. Abin da marubuciyar ta rubuta da wanda ni na karanta da kuma ku da kuka saurara na lada, Allah ka ba mu ladan ni da masu sauraro. Na zunubi Allah ka yafe mana dan alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya hayya qayyum. Ma'asalam. Sai mun sake haɗuwa a wani littafin kuma.